Da ya gabata. Mun tsaya ne inda muka ce wani mugun kallo Aisha ta bi mamar Khadija da shi, tana kisa irin mummunar kisar da za ta yi mata. Khadija kallon da Aisha ke wa mamarta ya taba zuciyarta sosai saboda ta gane manufarsa, sai dai ba ta tunanin za ta bari su kai ga cutar da mamar tata. Za ta taka wa cin amanar su da munafurcin su birki, kowa ma ya huta. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Mami da Ummi ne suka tafi gida saboda Mami za ta ɗanyi barcin rana ta huta, shi ma saboda mamar ta matsa ne akan ta je ta huta, ita za ta zauna da Nisar. Bayan fitar su, Khadija ta matso a hankali ta tsaya gaban mama ta ce, "Mama, ki fita duk wata harkar Aisha da mutanenta saboda ba su da mutunci kwata-kwata wallahi. Na san manufarsu, wallahi za su iya kashe mutum ba tare da kowa ya sani ba. Dan Allah mama, ba na son wani abu ya same ki. Yanzu kawai abin da nake so shine Nisa ta samu sauƙi, na bata dukkan evidence ɗin da nake da shi domin ta san yadda za ta yi da su. Kuma ba dan komai nake yi ba sai dan saboda Ahmad wallahi." Dariya mamar ta yi duk da ta yi mamakin maganar Khadija sosai, ta ce, "Kar ki damu Khadija, kawai yanzu dai ki sanar da ni komai, ina son na sani." Khadija ta fara cewa Aisha ita da shigowar Zai ɗakin tana kuka ya katse Khadija da faɗar abin da ta yi niyya. Ta miƙe tana kallon Zai da ke kukan munafurcin tausayin Nisa. Babu wanda ya ce mata ƙala har ta ƙaraci kukanta ta miƙe ta fita. Tana jin takaicin ƙin fitar su Khadija daga ɗakin. Kallon mama Khadija ta yi murna ƙasa-ƙasa ta ce, "Be careful mama, these people are very very dangerous." Fita Khadijar ta yi tare da rufo ƙofar, ya rage daga mama sai Nisa da har lokacin ko motsi ba ta yi ba kuma idanunta a buɗe. Ga mamakin mama sai ganin Nisar ta yi ta rantsa idanuwa, hawaye sun gangaro. Mamaki ne ya kama ta saboda dokto ya ce kwakwalwarta ba ta aiki daidai, to me yasa take hawaye alhali bata san komai ba yanzu? Well, idan kuwa Nisa na hawaye, it means akwai abin da take tunawa take hawayen. Saboda gwada tabbatar da zarginta, ta yamutsa fuska tana cewa, "Wai me yasa har yanzu mamin Nisa bata dawo ba? Ni dai fa tsoro nake ji kar masu bibiyar Nisa su biyo ta hanyar maminta. Gashi ta bata da hankali, ballantana ta faɗe su a karɓo mamin kafin ita masu." Kasa ƙarasawa ta yi ta ce, "Allah kar ka bari komai ya kuma faruwa da kowa." Ta gefen ido ta kurawa Nisar ido, ga mamakinta sai ta ga idanuwanta a buɗe, jikinta na rawa. Hawaye na gangarowa da gudu daga idanuwanta. Miƙewa ta ta ƙaraso gaban gadon ta kalli Nisar da kyau ta ce, "Tell me Nisa, tun yaushe kika dawo normal? Saboda ba za ki raina min hankali ba, na riga da na gano ki." Lumshe ido Nisar ta yi ba tare da ta ba da kanta ba, ta juya wa mamar baya. Murmushi mama ta ce, "Nisa, na san matsalar ki duk da Khadija bata zayyane min komai ba, amma kin ga Khadija na son taimaka miki. Amma ba zan bari ta miki hakan ba har sai ni ma kin amince da zaki min wani abu guda ɗaya. Idan kin amince, na yi miki alƙawarin zan tsaya a bayan ki har sai mun gano maƙiyan nan. Ko ma menene zan yi don ki samu yadda kike so. Kawai ki yi min alƙawarin zaki bar wa Khadija Jamal ta aura." Cikin wani sabon bakin cikin sunan Jamal da ta kira ya sa ta miƙewa, idanuwanta na rinewa da ƙiyayyarsa da take jin tana ƙara kama kowace kusurwa ta jikinta. Ta kalli mamar murya a shaƙe ta ce, "Me yasa zan aminta da ke bayan abubuwan da na gani da idanuwana suna faruwa da mutanen da na yarda da su? Gashi na rasa Ahmad." Kuka ta sake mai cin rai, tana jin tsananin kewar Ahmad na cinta har cikin jininta. "Nisa, ke ba maƙiyata ba ce kuma ba na son ki zama maƙiyata. Shi yasa nake baki wannan damar domin dukkaninmu mu samu abin da muke so cikin ruwan sanyi. After all, koma me zaki, you need evidence. Kuma this is the only option for you to get it." Cikin kuka da takaici ta ce, "Yarki na ɗaya daga cikin mutanen da na tsana saboda she knows everything amma ta ƙi faɗa. Gashi yanzu na rasa Ahmad, ba ku sanya nake ji a cikin zuciyata ba. Ji nake yi gwara na mutu na ba Ahmad saboda shi kaɗai ne mai sona." Share hawayenta ta yi tare da kallon mamar ido cikin ido ta ce, "Na yarda da sharaɗinki saboda bana buƙatar ji ko jin sunansa, ballantana buƙatar ci gaba da zama da shi saboda zamana da shi ya ƙare har abada. So, you can take him all for your daughter, but let me clear something to you. Don't double cross me, saboda zuciyata yanzu a bushe take, ni ma zan iya yin komai ga duk wanda ya yi gangancin sukata. Sannan yarki kuma zan ji da ita idan na gama da manyan, saboda wannan alkawari na ɗauka, duk wanda ke da sa hannu ko sanadin mutuwar Ahmad wallahi sai yayi da na sani, ciki kuwa har da Jamal. Ummi kawai na cire, duk da ita ma ba zan iya ci gaba da zama a gurinta ba." Idanuwan Nisar take kallo, tabbas banda kiyayya da bala'i babu abin da take hangowa tsakiyar idanuwanta.
Ajiyar zuciya ta saki ta ce, "Shikenan, babu komai." Sabbin hawaye ne suka gangaro mata, ta kwanta tana shishshekar kuka. A hankali tana kiran sunan Ahmad saboda she is ready to fight them ko da za ta rasa ranta. Shigowar mami ya sa mami miƙewa tana cewa, "Bar na je nima na ɗan miƙe." Cikin murmushi mami ta ce, "Ai kuwa na gode sosai." Tana fita a mota ta tarar da Khadija bayan ta gama ganin likitan da ta je. Har ta tada mota ta hango zai zaune cikin wata ash ɗin mota. Ta yi saurin kallon mama, ta ga hankalinta baya wajen. Ta ja jiki ba ƙwari suka bar asibitin. Da daddare mama ta kalle ta ta ce, "Khadija, ina son ki faɗa min duk wasu bayanai da zaki ba wa Nisa idan ta warke." Cikin kallon mamaki ta ce, "Mama, kar ki shiga wannan al'amarin. Idan Nisa ta warke zan faɗa mata komai da kaina. Don ko suwaye ma yanzu na fasa faɗa miki saboda bana son ki sa kanki a rigima." "No Khadija, ki faɗa min komai, ina son na sani saboda ina son protecting ɗinki ta kowane hali. Ina son ni zan bada bayanin saboda koma suwaye su fuskance ni ba ke ba, saboda kar su cutar min da ke." Jikin Khadijar ne yayi sanyi, ta miƙe tare da cewa, "Zan faɗa miki komai gobe insha Allah, mama." Har sun kwanta ta ji ta kasa barci saboda zai da ta gani a asibiti ɗazu. Saukowa daga kan gado ta yi a hankali tare da zara dogon hijab. Ta ɗau wayarta ta ɗauki kuɗin mashin a hankali ta fice. Asibiti ta nufa, ta tsaya daga nesa kaɗan da ɗakin. Wata nurse ta ga ta zo ta shiga, sai kuma ta ga mami ta fito daga ɗakin. Bata ga fuskar nurse ɗin ba, sai ta ji tsoron abin da ya sa mami ta baro nurse ɗin ita kaɗai a cikin ɗakin. A hankali ta lallaɓa ta isa ƙofar ɗakin, a hankali ta tura ƙofar. Zaro ido ta yi, jikinta na rawa saboda ganin fuskar Zai sanye da kayan nurses, tana kallon Nisar da ke bacci tana dariyar mugunta a hankali. Wayarta ta zaro a hankali ta danna video recording. Sosai fuskar Zai ta fito baro-baro. Nan ta ga Zai ɗin ta zaro wani katon dogon syringe za ta yi wa Anisar allura, sai kuma ta tsaya tana tunani alamar ta manta wani abu. Sai ta ciro wayarta daga aljihu ta danna kira. "Aisha, gani na samu shigowa, na manta a ina Lilo ya ce na soka mata." Cikin kaguwa Aisha ta ce, "Ki soka mata ko ma a ina kika samu, mu dai ta mutu mu huta, ko na samu kan Jamil ne kadai." Kashe wayar ta yi, ta daga syringe din za ta daba wa Nisa kenan. Wayar kiran mama da ta duba bata ga Khadijar ba ya shigo wayarta. A tsorace zai ta juyo suka yi ido biyu da Khadijar. Ta zaro ido cikin tsoro saboda ganin recording take yi. Da gudu Khadijar ta bar jikin ƙofar, zai ta biyo ta da mugun gudu. Cikin mugun tsoro Khadija ke gudu. Gashi dare yayi kuma zai a mota take. Da kyar ta samu mashin, jiki na rawa ta hau, ta fada masa inda zai kai ta. Ta ce masa, "Please ka ƙara gudu, ta kusa kamo mu, wallahi za ta iya komai idan ta kama ni." Gudu mai mashin ɗin ya ƙara sosai saboda shi ma ya tsorata matuƙa. Gudu zai ke yi sosai don ta kamo su ta bi ta kansu da mota, kowa ma ya huta. Wayar Aisha ta kira ta sanar da ita komai. Suna isowa gidan tun bai tsaya ba ta dirgo ta fada gidan tare da garka masakata, ta nufi sashen su Jamal da gudu saboda shi kaɗai take son gani yanzu ta mika masa wayar, saboda har zancen Aishan sai da ya ɗauku. Duk da za ta isa ta ji saukar wani katon ice a tsakiyar kanta, ta yi baya ta zube, kanta na jini. Jinta cikin flowers Aisha ta yi, sannan ta lallaba ta je ta buɗe wa Zai gida, suka zo suka ja ta suka fitar da ita waje. Zai ta ɗago syringe ɗin da Nisa za su sokawa, ta sokawa Khadijar shi tare da tatse mata ruwan cikin ta tsaf. Suka wuce suka bar ta a nan gurin yashe tana shure-shure. Mama kuwa kasa zama ta yi, ta sake danna kiran Khadijar. Motsin da Jamal ya ji ne ya sa ya tashi, sai kuma bai ga Aisha ba, amma ya ji ƙarar ruwa a toilet alamar tana ciki, sai kawai ya fito falo. Sake jin motsin ya yi a waje, ya taɓa ƙofar falon zai fita, ga mamakinsa sai ya ji ƙofar a buɗe. Fitowa ya fara dubawa daidai lokacin da mama ta sake kiran Khadija, sai ya hango hasken waya a hankali, ya karasa ya tsaya ya kalli wayar. Ganin hoton Khadija gaban wayar ya sa shi ɗauka dan ya tabbatar da tata ce ta yarda. Juyawa ya koma ciki daidai shigowar Aisha ta gate. Lokacin da ta zo gurin ta yi ta dudduba wayar bata ganta ba, ta lallaba ta koma. Turus ta yi, jikinta na ɗan rawa, ta haɗiye wani mugun yawo ganin sa tsaye a tsakiyar ɗakin. Cikin mamaki ya kafe ta da ido saboda har lokacin ruwan bai daina zuba a toilet ba. Shi ya tsammaci ma tana ciki. Tun kafin ya yi magana ta riga shi da cewa, "Dama da na shiga nan toilet ɗin ruwan ciki ya tsaya, sai na je na bedroom ɗina. Ashe na manta na bar wannan a kunne, gashi yanzu ya kawo, bar na kashe." Kala bai ce mata ba, sai ido da ya bi ta da shi yana nazarin yanayinta da ya nuna duka ruɗe take da ganinsa a farke. Hankalin mama ya kai kololuwar tashi, ta fito falo ta fara dudduba ko'ina ba Khadija, tuni tsoro da fargaba suka shige ta. Motsinta ya fito da Inna Rabi, nan ita ma hankalinta ya tashi, suka buɗe ƙofar falo suka dudduba harabar gidan. Ummi ce ita ma ta taso jin motsi. Allah ya sa Daddy ya koma, tana ɗakinta na ƙasa, shi ya sa ta ji su. Tuni mama jikinta ya fara sanyi, hawaye na neman tsinke mata.
Wayar Jamal Ummi ta kira ta sanar da shi. Ba ɓata lokaci ya fito tare da wayar Khadija a hannunsa ya ce, "Yanzu ba da daɗewa ba na jin motsi na fito, amma wayar ta kawai na gani a ƙasa." Da hanzari mama ta karɓi wayar, jikinta na mugun rawa, ta ce, "Daidai ina ka tsinci wayar?" Nuna mata gurin yayi, ta ƙarasa gurin da sauri, ta duka tana dubawa, ta ga jini kwance a gurin. Durƙusawa shi ma yayi cikin mamaki, dan da farko sam bai lura ba. Jinin suka fara bi har bayan flowers, sannan kuma suka ci gaba da bin inda jinin ya bi har gate. Jiki na rawar tashin hankali, mama ta buɗe gate ɗin tare da sakin wani razanannen ihu, ganin Khadijar kwance shame-shame cikin jini kamar gawa. Cikin sauri Jamal ya fito da mota, gaba su suka ɗunguma zuwa asibiti. Suna isa aka karɓe ta cikin gaggawa. Duk da tsakar dare ne, amma asibitin akwai wadatattun likitoci. Zama yan bori mama ta yi tana rabza kuka, a zuciyarta na ta farfasa. Jamal kuwa zama ya yi tare da dafe kansa yana tunanin al'amarin. Idan har yadda suka bi jininta, to tabbas a daidai gurin ne aka yi mata koma menene, sannan aka ja ta bayan flowers. Daga nan kuma aka kuma ɗaukar ta aka jefo da ita wajen gate. Idan kuma hakan ne, to koma menene, koma wane ne, hakan na nufin ɗan cikin gidan ne, tunda a ciki komai ya faru. Limshe ido ya yi tare da tunano ranar da aka shigo gidan, lokacin da aka zo ta windon Nisa. Kowannen lokacin tabbas wani daga ciki ne ya buɗe musu gidan, a zatonsa Ahmad ne, to yanzu Ahmad baya nan, wane ne? Ana kiran sallar asuba doctors ɗin da suke ciki suka fito, kowanne fuska babu daɗi. Dr. Sulaiman, wanda case ɗin Nisa ke hannunsa, yanzu ma na Khadijar a hannunsa ya faɗa. Shi ya kira su ofis ɗinsa. Bayan ya zauna ya ɗago ya kalli mama da ke tsiyayar da hawaye kamar numfashinta zai ɗauke. Mai da kallonsa gurin Jamal ya yi, murya a sanye ya ce, "Captain, maganar gaskiya akwai matsala da patient ɗin nan. Ba ƙaramar buguwa kanta ya yi ba, don har sai da muka yi mata ɗinki. To duk ma dai ba wannan bane matsalar. Babbar matsalar ita ce an yi mata allura ne da poison." Murya na rawa mama ta ce, "Me hakan yake nufi, doctor?" Girgiza kai yayi cikin tsananin jimami ya ce, "Jikinta ya mutu gaba ɗaya, ba za ta iya tashi ba, ba za ta iya motsi ba, ba za ta iya magana ba, kawai bambancinta da gawa shine numfashi." Yanke jiki kawai suka ga mama ta ya sume. Dr. Suleiman ya kira nurse cikin hanzari, suka ɗauke ta aka nufi emergency da ita. Ummi ma jikinta rawa ya ɗauka, gashi dama yanzu lafiyarta sai a hankali tun bayan rasuwar Ahmad. Rike da Jamal ya yi shi ma idanuwansa a rine saboda al'amarin gidansu ya fara bashi tsoro. Kallonsa doctor yayi ya ce, "Kuma abin da nake son ka sani shine wannan al'amarin is a serious case, saboda allurar laifi ne a sayar da ita, don haka za mu sanya hukuma domin bincike don a gano wane ne ya siye ta kuma gurin wa aka saya. Kawai abin da nake so da kai shine ka duba inda ka ɗauko ta, ka samo mana syringe ɗin da aka yi allurar. Za mu fara tracing hannun da ya riƙe syringe ɗin." Hankali ya ce, "Yes doctor, ni ma zan yi farin ciki idan aka yi hakan, saboda al'amuran sun fara zama ruɗu sosai." Bayan gari ya yi haske, an samu mama ta dawo hayyacinta, su Ummi suka nufi ɗakin Nisa wanda bai da nisa da na Khadijar. Sosai hankalin mami ya tashi lokacin da Ummi ta sanar da ita halin da ake ciki. Kallon Nisa da ke kwance zuru suka yi ba tare da sun san tuni ta warke ba. Hankalinta ya tashi matuƙa, idonta suka cika tab da hawaye. Shi kenan ta rasa hope ɗin da take da shi akan munafurcin su Aisha, kuma ta san ba ko tantama wannan aikin su ne, amma ta san dole akwai dalilin su na yin hakan. Dole akwai abin da suka aikata Khadijar ta gani. Za ta so ta yi magana da mama, amma bata sanya za ta yi ba. Jamal kuwa gida ya koma, ko shiga gate bai yi ba, ya fara tsayawa a bakin ƙofar gidan ya fara dudduba syringe ɗin. Har ya fidda ran zai ganshi, sai gashi ya gani. Sai da ya saka hand glove sannan ya ɗauke shi ya koma asibiti. Kai tsaye ofis ɗin Dr. Suleiman ya je ya kai masa. Kallonsa doctor ya yi bayan ya karɓa ya saka cikin wata leda ya ce, "Yanzu zuwa gobe za mu cire thumbprint ɗin da ke jiki, su kuma patient ɗin za mu sallame su. In ya so daga baya za mu san yadda za mu yi mu samu thumbprint na members ɗin gidan." Har aka sallame su, Nisa bata samu ganin mama ba sai da suka fito domin tafiya gida. Mami ce riƙe da hannunta, sai na Rabi da ke ɗaya gefenta. Khadija kuwa kamar gawa haka aka ɗauko ta aka saka cikin ambulance, su kuma suka shiga motar Jamal, duk da ji take yi kamar zuciyarta za ta ƙone saboda ganinsa. Ko da suka isa gida, Aisha ta kyalla ido ta gansu, hankalinta ya tashi, ta kira Zee ta sanar da ita. A ɗaki aka kwantar da Khadija, Nisa ma ɗakin ta mami ta kai ta. Har dare Nisa na buƙatar ganin mama, amma mamar bata fito ba, tana gaban Khadijar ta da take gani kamar gawa. Tsakar dare bayan mami ta yi bacci, Ta lallaba ta sako daga kan gado tare da fitowa ta faɗa ɗakin Khadijar. A zabure mama ta tashi tare da zaro sharɓeɓiyar wuƙa ƙarƙashin filanta. Ganin Nisa ta saki siririyar ajiyar zuciya tare da mai da wuƙar. Ta sako daga kan gado tana kallon Nisar ta ce, "Me yasa kika fito? Idan wani ya ganki aka gano kin warke fa?" Khadija ta kalla cikin jimamin, dama ita mugunta fitsarin fako ce. Amma kuma ta tausaya mata duk da haka. Nisa ta ce, "I'm really sorry mama akan abin da ya samu Khadija. But abin da nake son faɗa miki shine na san dole akwai dalilin da yasa suka yi mata haka. Idan son samu ne ina son na sani." Shiru mama ta yi cikin nazari sannan ta ce, "Tabbas na yarda da abin da Khadija take faɗa game da waɗannan mutanen. Amma zan nuna musu komai na duniya akwai na gaba kuma akwai na baya." Washe gari mami ta yi shirin komawa gida, Jamal ne ya kai ta airport ta wuce. Dama Nisa matsa take da mami ta koma saboda san ba ta son su Aisha su cutar mata da ita. Yana dawowa ya tarar da Yusuf a gidan. Mamaki yayi sosai yana kallon sa saboda ko da safe sun yi waya amma bai faɗa masa zai zo ba. A falon Ummi dukkaninsu suka zauna, Yusuf yana gaisawa da Ummi. Sannan Jamal ya miƙe ya shiga ɗakin Nisa don fito da ita Yusuf ya duba ta. Zaune ganta a gaban mirror tana hawaye sosai saboda kewar Ahmad da ta taso mata. Half rubber gown ce a jikinta sky blue mara hannu, sai gashinta da Ummi ta ɗaure mata a tsakiyar kai. Kallonta yayi sosai yana jin wata muguwar kewa na cinsa saboda rabon da ya ganta in one ɗinta tun kafin cikin Aisha ya zube. Danne ɓacin ranta da tsanarsa ta fara ƙoƙarin yi tare da miƙewa ta je bakin window ta tsaya tare da folding hannayenta. Matsawa ya yi a hankali tare da kai hannunsa ya riƙo nata. Ajiyar zuciya ya saki tare da limshe idanuwansa. Ita kuwa rintse idanuwanta ta yi saboda ji ta yi kamar wutar lantarki ce ta jata. Sakinta ya yi tare da buɗe wardrobe ya ɗauko mata dogon hijab ya sanya mata tare da riƙo hannunta suka fito falo. Zaunar da ita ya yi kusa da Ummi. Kallonta tsaf Yusuf ya yi tare da yi mata sannu da jiki. Bata ce kala ba sai dai idanuwa da ta bi shi da su. Ummi ce ta miƙe ta shiga ɗakin Khadija. Jamal kuwa wayarsa da ta yi ƙara ya ɗaga saboda ganin Daddy ne. Fakaitar idonta ya yi ya karkaɗa handkerchief ɗinsa kaɗan. Tari ta fara sosai, nan Jamal ya yi saurin katse wayarsa yana kallonta. Yusuf ya yi saurin mika masa glass cup cike da ruwa ya ce ba ta ta sha, za ta samu relief. Karɓa ta yi da sauri ta sha saboda sosai ta ji mugun tarin kamar makoshinta zai fita. Tana shanye ruwan ta je cup ɗin tare da miƙewa ta fara bedroom ɗinta. Sake kiran Daddy Jamal ya yi, Yusuf ya fakaici idanuwansa ya ɗauke cup ɗin da Nisa ta sha ruwa ya jefa a cikin briefcase ɗinsa. Ɗakin Khadija suka shiga, nan ma sai da ya samu ya fakaici idanuwan kowa, ya samu ya ɗauke remote ɗin AC da mama ta kunna ta aje. Sosai yake son thumbprint ɗin Khadija amma ba dama. Can idanuwansa suka hango masa wayarta a gaban mirror ba tare da kowa ya lura ba ya zura ta aljihunsa suka fito falo. Nan ma ya ɗauki remote ɗin falon da Ummi ta yi amfani da shi. Har za su fita ya buɗe murya ya ce, "Inna Rabi, empty cup please. Zan je da shi masauki na, zan yi amfani da shi ne." Kallon mamaki Jamal ya yi masa amma bai ce komai ba. Haka suka fito, daidai Aisha za ta shiga gurin su Ummin. Dariya Yusuf ya saki yana cewa, "Amaryar kaftin, kin samu kin shigo ko ta kanmu kin daina bi ko?" Cikin sakin fuska ta ce, "A'a wallahi, hankula ne sun ki su kwanta shi yasa. Yaushe ka shigo garin namu?" Ya ce mata, "Yau ɗin nan na shigo yin wani aiki, amma insha Allah zuwa wani satin na gama aiki na na koma saboda aure na nima da yake gabatowa." Kallonsa Jamal ya kuma yi saboda shi sam bai san da wata maganar aurensa ba. Wata waya ya fitar ya mika wa Aisha ya ce, "Kin ga matata da zan aura." Karɓar wayar ta yi tare da duba hoton ta ce, "Eh, tana da kyau, Allah ya ba da sa'a." Ya ce mata amin tare da karɓar wayar suka wuce. Key ɗin motar Jamal ɗaya Yusuf ya karɓa, har zai shiga sai zai ta shigo gidan sanye da dogon hijab. Kallo ɗaya Jamal ya yi wa gefenta ya ɗauke kai. Yusuf kuwa kallonta ya yi da kyau ya ce wa Jamal, "Wannan tana yawan zuwa gidan nan ne?" Ya ce mata, "Eh, me yasa ka tambaya?" Yusuf ya ce, "Ba komai, amma kawai dai bar na tunkare ta." Matsawa ya da ɗan hanzarinsa ya tare ta yana ɗan murmushi ya ce, "'Yan mata, na ganki ne kuma na kasa haƙuri saboda zuciyata ta kamu. Yanzu dai ina sauri, rubuta min namba ki, zan kira ki anjima sai mu yi magana." Cikin mamakinsa ta karɓi abin rubutun da yake bata ta rubuta masa ta wuce. Mai sauraro, bari mu dakata.